Baka labari ya taɓa wata shari'a, shi mutumin ne ya ban labari, ya ce ya ji daɗinta, aka kwata man haƙƙinsa. An gane? To bayan an kwana biyu sai ɗan tanadi waɗannan alhaira tukuna ne, sai ya tafi gidansa ya kai mara. Kaga ita ma ya rashawa ce. Da can ya kawo man ne kafin ya yanke mara wannan hukuncin. Shi ma da ya je ya ce sa'a ka ci ba a kotu ba ne da ya na ɗaure ka. Billahi lazi haka ya fatattake shi. Kaga da ya ce wannan wata yar hadaya ce, ya ce wata tunda an gama, kafin a gama ne za a ce wai ko rashawar ko an gama shari'ar ya ji daɗinta, shine ya ɗan yi niƙe-niƙe, ya niƙe wani abubuwa. An gane? Ya je ya kai mar, ya fito a tsoron gidansa ya ce a ga alheri ne na kama ka kaza kaza, ya ce sa'a ka ci ba a kotu ba ne da yana ɗaure ka. Haka ya fatattakar. To kaga duk irin wannan yana da kyau. Ai da me yasa da can bai mabba ba wata alaƙa ta haɗa su, kaga wannan sai ka karɓa ko ɗan uwanka ne musulmi. Ana gane karatun? Qauluhu, sannan sai na nawa? Malam ya ce sai na bakwai, shine na ƙarshe ko?
Shi kuma wani malam.
Basiran, na'am, na'am.
Wani alƙalin shi kuma da muka je akan kuɗin gado, irin tsohon gadon nan. Da aka sai ya mana sulhu, ya ce mu je mai sulhu da shi wanda muke ƙara. Da muka je suka yi mun magiya na muka yi sulhu a can jikin katanga akan abin da zai bayar don a janye kes ɗin a daina. To muka yarjejeniya, muka dawo gun alƙali, aka ce an daidaita, zai ba da ina jin miliyan 1.2 lokacin. Shikenan sai muka ya ba da kuɗi, muka zo an aka yi shawara me za a ba alƙali sallamarsa. To su iyayenmu ne mata ba su san kan abin ba, sai suka ce a ba shi 20,000. Tun a nan na ga ta yi kaɗan ne saboda sanin hali na wasu.
To.
Sai na ji tsoron kuma in ce a'a a ga kan cewar ko ina da wata alaƙa da shi. Sai na haƙura na ce to, da aka gaya wa masu da ya je ya gaya masa ga 20,000, sai ya koro su ya ce a je a ce da akanta ya aje kuɗin nan.
Gaba ɗaya.
Eh, a ajiye su.
1,100,000.
Sai mun neme su, eh.
Saboda ya fanishi ɗin.
Saboda ta yi kaɗan ai, ya ce ba haka kawai a mai da ni ma a raina mun hankali.
Ayo, ta yi kaɗan shi 20 ɗin da za a bashi?
Ni mana.
Ayo, sai an ƙara mara.
Saboda haka an fasa rabon gado.
Amma raina mun hankali.
Ka ji ma shi wannan azalimi ne wato. Ko? To kaga gaira afifin ɗin kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Ka ji ba? To kun ji, ina daga muku tanan suke dan samun wasu su mutsaka to haramun. Lalle alƙali in za ka naɗa shi ya zama afifan. Shine wanda ana sa ran za a yi alƙalanci yadda ya kamata. Amma in ba haka ba sai an fi ƙarfin wani, sai an zalunci wani. Domin wanda ya bayar shi za ka ga an fi an me, an bashi, an gane nasara ko wanda bai bayar ba a zalunce shi, Allah ya tsare mu. Na bakwai, malam ya ce basiran bi ahkamil hukami qablahu. Shine ainihin ladabi na bakwai, lalle ya zama masani ne da irin hukunce-hukuncen da alƙalan baya suka yi, zai taimaka masa. Na ba ta an gane. Alƙalan baya kuma da an rubuta wasu alƙalancin duk da suka yi malam da an rubuta, ko ya rinka tattambaya, an gane, ya san irin hukunce-hukuncen da aka yi. Ina zuwa irin wannan suka ga kaga ya samu sauƙin yadda zai salbin din wannan hukuncin ana buƙata. Ya ce ƙala aliyun ay yustahabbu an so an yakuna ala ilmin, ya zama yana da masaniya bi ahkamil hukami, da hukunce-hukuncen alƙalan da suka yi hukunci min qablihi, kafin zuwansa, li yahsula alaihi alwusulu ila alhukmi, zai ma sauƙi ya gane irin wannan hukunci. Duk kuma ana rubutawa yanzu mana. Wal ya'tabir bihim, dan ya rinka izina da su fil muhimmati, a waɗansu hukunce-hukunce muhimmai. Ya aka yi, ba wai kurin ya ta tunani, ya ta tunani, ya ta tunani yadda zai ba, yana karanta irin hukunce-hukuncen da alƙalai suka yi na baya, malam zai taimaka masa. Za a ga yanzu ana wannan ilimin.
Amfanin lauya yanzu kenan. Sai ka ga ya gaya masa, ya gaya alƙalin ai a kotu
A kotu kaza ma an yi kaza, ko a ainihin littafi kaza da suka karanta. Yanzu shari'a ma ba ta yi wa sai da lauya. Kaga lauyoyin nan za ga kullum a cikin haddace shari'ar da aka yi shekara ta kaza ga tu kaza ga rana kaza, wani alƙali ya yi shari'a irin ta kaza. To wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske. Malam ya ce ƙala aliyun, ashe mu addinin musulunci ga wanda ya gaya mana, sai da na Ali ne radiyallahu anhu ya ce la yanbaghi lil qadi, ya ce bai kamaci alƙali ba an ya kuna qadiyan, ya zama alƙali Hatta ya kuna fi khamsu hisalin, sai ya zama yana da halaye guda biyar. Yace afifun, kaga an kawo su ana, ya zama kamamme, na fata an gane. Halimun, kaga an kawo shi ana, ya zama mai haƙuri. Halimun fa mai haɗiye fushi, mai haƙuri sosai. Alimun bima kana qablahu, shine ma'ana nan wajen, shine na wannan din, ya zama masanin irin shari'o'in da aka yi a bayansa. Sannan na huɗu, yastashiru zawil albabi, ya ringa shawartar malamai, samu kuma malamai masu ilimi, an gane, masu kaifin ƙwaƙwalwa, ya ringa shawartar su. Kai yanke hukuncin ma ya karanta, ya je ya samu irin wannan malam, malam za zo shawarar ku ga alƙalanci da aka kama, gashi kaza gashi kaza. Yanzu ɗin suna yi alƙalan duk suna irin waɗannan. Dan Allah ana ganewa. Na biyar, la ya khafu fillahi lawmata la'im, ya zama baya shayin kowa akan dokar Allah, baya tsoron kowa, baya tsoron zargin mai zargi. Kada ya hukunci a tafi gari a yi ta yama didi, a yi ta zaginsa, in dai akan Allah ya yi, akan Allah ya yi, akan daidai ya yi, kada wannan abin ya damar. In ko wannan zai ringa damar ba zai zama alƙali ba. Wanda yana tsoron za a yi ta surutu, kada ma ko a yi zanga-zanga, ko ba haka ba ne, ko ya wani lokacin ma akai madauki, an gane, kaga wannan duk zai hana shi malam ba zai iya alƙalanci ba, sai ya ringa shayi, ya ringa tsoro. Allah ya datar da mu. Akwai wani alƙali da ya gaya mun, ashe sai sa suke dan hawa saman nan, sai dan daki daga baya, wai ashe an sha kai musu farmaki, shine ya falle ta wannan ɗakin ya gudu. Eh, ya ce wallahi malam an sha, sai sa ashe yanzu dole a kai mota can ba a yi tudu ɗin nan, inda ba halin mutum ya haura da ƙarfi da yaji, saboda wani da yaji an yanke mar hukuncin da bai ji daɗi ba, zai iya yin yunƙuri ya shaƙi alƙalin. Yasa ake musu ƙofa ta can, sai ya buɗewa masa balle. Allah ya kawo mana ɗauki. Malam ya ce waɗannan siffofi guda bakwai lallai ana buƙatar su ga alƙali. To kaji ashe tushen su ma an samu su daga Sayyidina Ali ne. Adabid salis, ƙa'ida ta uku, al-awqat allati la yanbaghi lil qadi an yahkuma fiha kullu halin tamna'u sadadar ra'ayi. Akwai wasu al-awqatu, lokatai, allati la yanbaghi lil qadi, wanda bai kamaci alƙali ba, an yahkuma fiha, ya hukunci a cikin waɗannan lokutan, ko kuma a kullu halin, duk wani hali ma, tamna'u sadadar ra'ayi, da zai hana shi gangaren ra'ayi, gangaren tunani, gangaren fahimta. Duk wani hali da in ya ga ya shiga zai iya ɗauke bar hankali daga ya zo da wani tunani mai kyau na yadda zai yanke hukunci. Na fata an gane. To a irin wannan halin an hana shi hukunci. Ga kaɗan daga ciki, zai kawo mana kaɗan daga ciki irin halayen da yan alƙali ga ya tsinci kansa irin wannan halin, ya ɗaga shari'a a take a nan ya ce a sai an jima. Na farko, algazabu, fushi. Duk yadda alƙali yake fushi, kada yadda ya hukunci, annabi ya hana. Na fata an gane wannan, bila khilafin, malam babu saɓani tsakanin malamai. Na biyu, alhaqanu, in yana jin bawali ko yana jin gayari, ya matse bawali yana cin marasa, ya ce zai hukunci, to ai sai a samu kuskure. A ya tafi je zubar da bawalin nan, ya tafi je zubar da gayadin nan, ya samu nutsuwa sannan ya dawo a dora. Amma ba yana jin bawali ba ya ta matse shi kuma ya ce sai ya yi alƙalancin, ma'ana sai ya yanke hukunci, haramun ne, ba a buƙata. Ana gane karatun shine alhaqanu. Na uku, shiddatul juyi, yunwa matsananciya. Ba ce yunwa ba a duniya mamuni guda zai yi wa yana jin yunwa, amma yunwa matsananciya yake nufi. Yana jin yunwa matsananciya kada yanke hukunci. Eh, daga alƙa ya ce a bari sai an jima. Ai za a gama suna ɗagawa, ai nan za a gama da an jima ya ga ɗan tashi ma, ashe duka hikimomin ma ana yara sai ka ji a ce kotu, sai ga nan ɗaga ya shiga wannan ɗakin. An gane, zai tafi gaidi ne ashe, zai tafi bawali ne. An gane, yunwa ce ya sa dan samu abinci ya je ya ce koshi malam ya huta, ko fushi ne sai ya tafi ya je ya huta, zai ci kai sai goma a ɗaga sai ya huce. Dan Allah ana ganewa. Ko kuma me, shiddatul aqashi, na huɗu kenan, tsananin kishirwa. Shi ma ai dole ne malam, an gane, dole ya fita ya je ya sha ruwa ya huta, amma kada yanke hukunci yana tsananin kishirwa. Na biyar, alhammu, damuwa. Yana cikin damuwa, bacin rai, bakin ciki, alhammu kenan. Dan Allah kuna ganewa? Eh, huwa alhuzun wa jam'uhu humumun. Alhammu bakin ciki, damuwa. Duk da mutum damun sa, to ko za a yi sati kuwa zai bari zai fita daga damuwar nan, ya bari ya yi kwana biyu, ya ɗaga yara nan da wata guda ma. Ina mata an gane, ya samu samun sararawa a zuciyarsa da farin ciki, wannan damuwa duk da tafi. Yanzu haka mata sa a kwantar asibiti, ko ba haka ba ne, ko za ta haihu ko me, kaga ai duk a irin wannan yanayin malam a saurara masa.
Na shida, almalalu, gajiya, ƙosawa. Huwa an tamalla shay'an wa tu'rida anhu, ka ji kwata-kwata baka sha'awa. Ƙosawa kenan, almallu, gajiya, ya gaji, ana ta tai, ana ta shari'a, yasa za ga ringa yin nan kaɗan. Ina fatan an gane, amma ya wani yanayi ya gaji ɗin nan, to in ana abu ma ko ba ka ganin yanzu ko interview za a yi ma a farko ka wucin wahala, amma idan zai gaji ba an mun san mu shiga da ƙarfi, ko ba haka ba ne? Eh, kaga saboda in kwalkwala za a rinka yi ma inda farko ne ana nishaɗi, an cika ciki malam, ga nishaɗi da sassafen nan, a kar ka yadda ga interview da sassafe. Allah wallahi malam, har addu'a muke yi sai sun gaji, ana shiga ya ga kawai tana karɓar faɗin ga garin duba ya ce tashi bismillah, kawai ya ga matik, ya ga matik an gaji, ya ga nan da nan an sallame ka. Dan Allah ana ganewa, to alƙali ba a sanya haka, tunda shari'a ce da ake so a bi diddigi. Ana ganewa, in ya gaji ya daga, ba a sanya yanke hukunci a wannan yanayin. Na bakwai, alkasalu, kasala. Ita kuma kasala shine ciwon jiki da menene gashi nan, huwa tasaqulu amma la yanbaghi an yutafaqala anhu, dan shi babu kyau. Ita kasala za ka ji annabi yana neman tsari da shi. Kasala ga abin da bai kamata a yi kasalarsa ba. Dan ka'ida kasala mummunan ciwo ne, mummunan bala'i ne. Kaga Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali. Dan annabi na neman tsari daga kasala, shine mutum ya gaza aikata abin da ya cancanta. Amma in dai zaka aikata abin da ya cancanta ba kasala bace tare da kai. Amma ga mutum kawai ga ibada, ga wani abu da zai na alkhairi a tare da shi a rayuwarsa, amma ya gaza ya zauna kawai yana ta kasala, yana ta langaji. To wannan ba abin bala'i ne. To in ya riske shi, shi ma kada ya yanke hukunci a wannan lokacin. Na takwas, annu'asu, gengedi. A'a, kai ka ji gani ana yara a wannan yana bayani, ga shi ɗan yana bayani yana to ai ka san mai gengedi dole baya jin abin da ake yi. An gane, na taɓa zuwa wani likita kawai yau ina gaya ma abu yana gengedi, sai na ce a dan saurara ranka dai, wallahi ba wallahi magana da rubuta mun ma, ya ce a, sai na ce gengedi kake ranka dai, ya ce a ba gengedi nake ba, Allah abin da ya rubuta mun ban sha ba. Wallahi ban sha ba. Kai yana gengedi malam kawai, ni kuma ina ta bayani ashe ina ta gengedi. To an takura kai malam, an gane ko daga nan an tafi nan, daga nan an tafi nan, ba za a dan tsaya dan takaitacce ba, domin wani asibiti ne private ɗin can irin na kaci wannan namu da gwamnati ta ce mu ringa zuwa, ina fata an gane. To daga wani wajen ya ba wani yana so ya samu kuɗi, an gane, mun je wallahi yana ta gingidi, sai na ce ah, likita gingidi kake? A ba gingidi nake ba, saboda ya san aikin sa ne zai lalace. Yake nan na ce ni kuma to yake nan yana hakura da yana rubuta, ni kuma na je na je takardar. Albardul mulimu, tsananin sanyi, irin sanyin da ake fama da shi a yanzu ba da dama dama sai dai kotun akwai AC ko irin mai ɗumin nan, amma sanyi mai ainihin cutarwa bai kamata ba lokacin da ake yin sa, wataƙila ya zo kotu yana karkarwa, sannan ya ce zai yanke hukunci, a ba a yi. Dan Allah ana ganewa, shine albardul mu'lim, dan sanyin kala kala ne. Kamar yanzu ma mun dan shiga irin wannan sanyi da za ka ji yana dan farfasa kashi, yana ana jin jiki, sai ya fito wannan sai a daga kotun, zaman kotun gaba ɗaya ma sai a bari sai sanyin ya dan sarara. Na goma, alharrul muzi'iji, shi ma zafi mai gigitarwa. Almuz ai ana yi ko akwai wani zafi da yake mai gigitarwa, mun ma mun shayin sa ƙasa na Saudiya, an shayin sa, an fi yin sa irin can, shine alharru. To yayin da ranar da take mai gigitawa, kun zo kuna zaune, wataƙila ga fankar ma ga menene, amma zafin nan duk yasa ka kasa nutsuwa a irin wannan lokacin, bai halatta alƙali ya ce zai yanke hukunci ba. Ana gane karatun da kyau ko? Ai la yanbaghi lil qadi, baya kamata ga alƙali an ya qadiya fi hadhihi al ahwali, yayi hukunci a irin waɗannan halaye da muka ambata ma guda 10, wa nahwiha, da makamancin su, mimma yamna'u, wanda zai iya hana shi min isabatil haqqi, gano gaskiya, dacewa akan yin hukunci na gaskiya. Saboda me? Li hadisi Abi Bakrata, saboda hadisin Abi Bakrata. Qala, ya ce ni sami'tu nabiyya, na ji annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kula yana cewa la yaqdiyanna hakamun, kada wani alƙali ya yadda ya hukunci. Kaji la yaqdiyanna hadda nuna tawkidi, hani ne. Kada wani alƙali ya yadda ya hukunci bai na sunaini, tsakanin mutum biyu, wa huwa ghadabanu, fushi, yana mai fushi. Wannan nassi ne akan fushi, kaji an faɗi nassi akan fushi. To amma za a kiyasta duk shawarar nau'ukan nan da muka ambata ma, ko da baka ji nassinsa a hadisi ba, to ai wannan ya zama kiyasi, domin an san fushi wani yanayi ne da ɗan adam ya kan fita daga yanayin.
An gane, da ba zai samu control ɗin yadda zai control ɗin ainihin rayuwarsa ba. To duk wani abu sai sa aka ɗora ma waɗannan abubuwan guda 10. Don Allah ana ganewa duk iri irinsu da ma wanda baka ji an ambata ba, ina fata an gane ko, to duk bai halatta ba. Li'anna hadhihi al-umura, domin waɗannan al'amura tashaghalu qalbahu, ai sa su shagaltar da zuciyarsa. Dan haka fala ya tawaffaru, ba zai samu damar ijtihadi ba, tsage da zai wajen yin hukunci da lura da irin abubuwan da ya faru ba. Qala al-ulama'u, malamai suka ce kai wayal tahaqu bil ghadabi, an riskar da fushi ma kullu halin, kaji ba, shine duk wani hali da zai iya fitar da alƙali daga gangaren tunani, an gane, daga samun nutsuwa, a same shi fes da shi nutsatse. Ina fata an gane, duk irin wannan halin malam ya kamata. Ina misalin sama ka shaba ilmu furidi, in yi koshi ma mai yawa shi ma yana fitar da shi daga yanayi, idan za ga yana ta nishi. Ina fata an gane, za ga ba samun nutsuwa, kamar inda yunwa in ta yi tsanani, haka koshi in ya tsanani yana fitar da mutum daga yanayi. Wal ju'il muqliki, kaji ba, da yunwa mai gigitarwa. Wal farahil baligi, kai da farin ciki ma na ƙarshe, aka ce an biya man maka ko ya samu haihuwa, ya farin ciki in yayi yawa shi ma ya dakata ga barin yin hukunci. An gane ko kuma me, kamar yadda aka misali a can, ya matse bawali ko ya matse gayani, ko kuma zuciyarsa ta ɗan faru da wani abu da yake so ya cimma nasara akan wannan abun, to ya bari kada yanke hukunci. Akwai wani abu da ya dame shi a zuciya ya sa shi a gaba, ya bari sai ya nutsu tukun, wataƙila gini yake yi ko wani abu da ya haka da ya damar, a bari ya ƙarasa. Kai wa kullu hadhihi al-ahwali, dukkan waɗannan halaye, yukrahu lahu al-qada'u, makruhi ne, an karanta, ba a so ya yanke hukunci khawfan min al-ghalali, dan kada a samu kuskure. In ko yayi hukunci hakan, an ce saha qada'u, hukuncin yayi, domin li'anna nabiyya qada fi shijar al-harrati fi misli hadha al-hali wa qala fil luqlati ma laka wa laha ila akhirih, wa kana fi halil ghadabi. Duk da cewa su annabi sallallahu alaihi wasallama ana ganin fushin sa daban yake da fushin al'umma in ji wasu, amma dai annabi ya taɓa yin hukunci akan ina fushi din. To malamai sai suka ce in yi hukunci yana cikin fushi din ko yana cikin ɗaya daga cikin halayen nan, sai a ce hukunci yayi. Ina ba dan gane, amma haka yanzu aka ce a ƙara nazari, kaga in kai kaga hukuncin nan bai ma baya, ka kana dama sai ka ɗaga, kuma an bi diddigi sai a ga wataƙila yayin shi ne akan halin gazabi. Yasa wasu suka ce ai ba a kamanta da irin fushin annabi, saboda annabi ya ce ni da fushina da rashin fushina duk ɗaya ne. Kaga ba za ku haɗa, ba za a haɗa shauran mutane da annabi ba a nan wajen. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya ji mun ci lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya a nan wajen ko Allah ya sa masa albarka.
Akwai wani kotu da na shige ta, ina ciki ma aka wata alƙalin, ashe ɓata masa matarsa ta yi daga gida.
To kaji ba?
Yana zuwa da ya ce da aka za a fara kiran kisa kisa, duk kes na mace da namiji na harka aure a jingine shi, dan in na yi ba zan bi bayan macen nan.
Kaji ba? Kada ka wuce. Kaji ba? Kaji ba? Saboda yawan bata rai.
Saboda yanzu nan da san rai na baro gida.
Ka gani? Kaji ba? Da bacin rai kai na baro gida ko? Ka gani? To kaga wannan yayi kyau.
Na matar.
Kaga wataƙila idan kurun normal ne baya cikin wannan bashin, amma tunda an zafafa mar, wallahi ba mamaki ya zafafa wannan matar ya ƙi mata adalci saboda an zafafa. Yayi kyau wannan abu. Ka gane ko?
Haka ya faɗa.
Eh.
Jiya na je kotu, wani lauya ya zo ya fusata alƙalin.
To ka gani? Ka gani?
Duk shari'ar da ta biyo baya sai da ya ɗaure su. Sai daga ƙarshe ya ce kai ku bari na tashi fa, saɓa ƙa'ida nake.
Kaga lokacin da To kuma wannan fa ka'ida, kaga wasu malaman sun ce alƙalancin nan yayi. To kaga shi ma tunda ya san yana fushi, ba yanzu mun karatun nan ba, kaga shine hikima wannan karatun. Sai yasa muka ce labudda an yakuna haliman, zama mai haɗiye fushi sosai, wanda duk fushin da za a yi malam sai dai ya dariya kawai, malam ya watsar da shi, ya san cutar da shi zai shedan ne. To yayin da insaniya din ta motsa, tunda dole ne, tunda dama an ce ai labudda ya zama haliman, to ai duk da haliman ne wata ran sai insaniya ta motsa. Ai mutum bai isa ba duk haƙurinsa, to in ta motsa sai ce ku dakata, fushi ya yi guro mu, sai bari guru guru ma fushi ya ko kai kayan da ya ma shara yana cikin fushi, ce da Allah fushi ya bujuro mun, ku ya haƙuri a daga shara.
Allah shiga
Kamar wani mun je kotun kawai sai aka zafafa mara, sannan kuma ga hadari ma ya taso, kaga duk yanayi ne, ruwa ya taso, an gane jama'a ya gigita, ya ce ku dakata, na ga hadari ya taso, shari'ar nan an daga ta. Ni ma na taɓa ganin wani ya haka. To kaga duk ina da kyau wannan. To Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu.
Malam, wannan matsalar cin hanci da rashawa, wani alƙali wani ne ya bashi cin hanci ya ƙi karɓa.
Kuma sai da ya ƙi karɓa aka kawo sa, sai ya ce duk da bai karɓa ba sai ya ji ya fi son wanda ya ɗan nuna zai ba shi wani abu.
Kaji ba, kaji ba, duk da ya ce zai bashi, kaga matsala ke da ita. Duk da kaga bai karɓa ba, amma dai dan wannan alherin da ya attempting zai bashi, sai ka ji zuciya ta karkata. Sai yasa ake ta neman tsari da irin wannan abubuwan. Ba yasa aka ce kada a karɓi rashawan ba, saboda dole ya kama abin da yake so. To Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu. Akwai ɗan uwa nan, za mu je mu gaisuwa ne? Taqiyu.
Malam Sa'ad.
Sa'ad ko?
Ƙwarai.
Baba Sa'ad ce ta rasu ko? Ya kamata kamar yadda muka je muka yi gaisuwar ƙayyarsa ko? Ba ya hara uwa ma ko? Ina jin za mu iya samun sa a gidan ko?
Eh, za a same shi.
Mu ɗan jarraba mu je yanzu da Allah an tashi, za mu je nan ga wanda yake da iko ɗin nan, ba za a tsare kowa ba a ce wataƙila wani ya je. Za mu je nan mai wa Sa'adu gaisuwa, mahaifiyarsa ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya tausaya mata, Allah ka yafe mata. Shauran iyayenmu da suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe musu. Eh Allah, da iyayenmu da kakanninmu duk da suka rasu Allah ka yafe musu, Allah ka gafarta musu.
Assalamu alaikum.
Idan tamu ta zo Allah ka samu cika da imani.
Karamaka da afwan da Allah.
To.
Duk da an tashi. Kaman abin da shi Malam Sa'ad ɗin na ga yayi a wannan rasuwar. Wato dama akwai wata falala ne ta musamman a hakan da ya ɗau ya muka tafi, ya ce sai an je Usman Ibn Affan can za a yi mata sallah. Kuma da muka je ɗin ma sai da aka shigar da ita jikin mimbari, mihrabin liman,
Aka yi mata sallah.
jikin mihrabi haka nan aka ajiye ta sannan aka yi sallah.
To yanzu na tambaya kake akan makallau.
Eh, falala ba.
Tambaya kake akwai wata falala akan haka?
Yawwa, eh.
To, eh, to ni dai ina ganin ya halatta yi mata sallah a cikin masallaci.
Ba halacci ba,
Falala.
To, a ta ai wannan daban wataƙila.
falala fa na tambaya.
Ai wataƙila ba inda za sa ta nan ne sai ana.
Na?
Assalamu alaikum.
Kuma malam, waɗansu da muka tambaya aka ce wai al'adar masallacin ne in an zo sallah shigar da ita, shigar da mutum a shiga ake a ciki.
Uzurin da za a yi kenan wataƙila. Ka ji ba sai to ka gani a tsaya wataƙila ko ai wannan ba za mu yi musu uzuri tunda yanzu ina za a sa ta in ba sa ta cikin harabar ba, wataƙila ba sa ta cikin mihrabin ba, wataƙila nan ba wata falala ba ce, amma dai yi wa mamaci sallah a cikin masallaci ya halatta, tunda mun ji sai da Aisha ko da wani sahabi ne Sa'ad dan Abi Waqqas ko da ya rasu ta ce a kawo shi cikin masallaci mai masalla.
Rashin guri a waje kenan, kar a tare hanya ba. Ba hanya.
Suka kawo shi, matan annabi suka fito suka yi masalla. Shine mutanen gari suka ringa ya maɗi ne daman tunda a da ba a yi, fita ake waje, an gane ko a yi sallah.
Ba ciki.
Suka ringa yaman ta ce mantawa kuke yi, ai ana yi, ya halatta, domin akwai suwana da suwana da annabi ya sallah cikin masallaci. Amma wannan wataƙila zai iya wa in ba sa ta nan ɗin ba a yi na za a yi, wataƙila shi ne ba wani zancen wani falala ba ne. Abin da za a yi nazari kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abin da ya faru lokacin da aka yi gagawan nan, dan ni a gabana da aka yi komai. Yi sa'adin lokacin da aka shiga, malamin suna cikin makaranta yana koyarwa. Shi ne shi wanda ya buɗe wajen, shi mai gadin masallacin kenan, shi ne ya ce a shigo cikin masallacin. Shi ne sa'adin yake cewa, malam ne ya ce a shigo ita ciki?
Yawwa.
Shi ne yake cewa, a ba malam ne ya ce a shigo ita ciki ba. Ya ce a ɗauke ta a fita ita waje.
In ji Sa'adu.
In ji sa'adin.
Ka ji ko?
Shi ne wasu suka ce a'a tana da ya shigo ita a bata.
A batta. To ka ji ma.
Shi ne tambayar mai gadin yake cewa to malam ne ya ce a shigo ita, a'a ba malam ne ya ce a shigo ita ba. Cikin nan za a shiga ɗaya ɓangaren kenan daga waje. Ya ce to yanzu ban da makullin wajen ne don haka a bata a nan wajen.
To ka ji ba.
Abin da ya faru kenan. Duk a gabana aka yi komai.
To ka gani, kaga sai sa na ce mu yi kyakkyawan uzuri, wataƙila babu ma wani shi dalili da wani abu. To ka ji ma ga abin da ya faru. Allah ya gafarta mata, Allah ka yafe mata.
Eh, zai dai ya halatta malam.
Allahumma ghfir lana warhamna wa'afina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.